Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa cikin wannan bidiyon nawa, a inda zan koyar da ku yadda za ku yi Windows activation. So da yawa za ka samu cewa mutum idan ya sayi kwamfuta ko kana cikin aiki da kwamfuta, sai ya kasance cewa watermark ya fito daga nan ƙasa wanda ake requesting, ake notifying ɗinka akan kana buƙatar ka yi activation na Windows, ko kuma ya kasance mutum ya zo aiki da MS Office ɗin shi ko Excel, sai ana buƙatar ana tambayar shi like product key. Ok, kamar yadda kuke gani ga wannan kwamfutar, suna tambayar product key. So usually ina ansar 3000, 2000 domin na yi Windows activation. So I decided to in ba da ilimin kyauta domin wanda yake fuskantar irin wannan matsalar ya je ya warware wannan matsalar da kanshi, sannan kuma za ku yi amfani da wannan ilimin domin kuma ku taimaka ma wasu. So idan wannan shi ne karo na farko da ka zo a wannan channel ɗin, ka yi subscribing kuma ka yi liking, wanda hakan zai baka damar ci gaba da samun updates ɗin da zan rinƙa saki na ilmantarwa wanda za su amfane ka insha Allahu. Da farko, kafin ka fara komai, kana buƙatar ka samu internet connection tsakanin kwamfutar ka, be it ka haɗa hotspot ne tsakanin smartphone ɗinka da kwamfutar ka, ko ma dai yaya ne. So kana buƙatar ya kasance kwamfutar ka tana da stable internet connection, okay. Bayan haka nan kuma ya kasance kwamfutar ka tana da cajin da za ka fara process ɗin, wanda zai baka damar da za ka kammala ba tare da cajin ta ya ɗauke a lokacin da kake aikin ba. So idan ya kasance komai is okay, ka tanadi internet connection, sannan kuma kwamfutar ka tana da caji, so abu na farko da za ka yi kamar yadda za mu fara yanzu shi ne za ka danna Windows key plus X, okay. Then zai nuna maka wannan rubutun kamar haka, then sai ka danna A, okay. Zai kawo mana Windows terminal, wanda shi ne za mu buɗa, sai mu danna yes, okay, kamar yadda kuke gani, yes, okay. So ga shi nan yanzu ya kawo mana, ya buɗe mana Windows PowerShell, a inda za mu yi running na command ɗin da zai ba mu damar da za mu yi amfani da shi domin mu warware wannan matsalar. So abin da za mu yi shi ne, bari na rubuta muku command ɗin, sannan kuma akwai buƙatar idan za ka yi, a duk lokacin da za ka yi wannan abu, wannan aikin, ya kasance cewa ka rubuta command ɗinka daidai, correctly, ba tare da problem ba. So I suggest idan za ku yi wannan ya kasance cewa kun rubuta shi a takarda. Ya kasance idan za ku yi undergoing wannan process ɗin, ya kasance kun rubuta su ga takarda ta yadda ba za ku mance ba. Kar ka ce za ka haddace shi a kanka, sai idan ka zo kuma ya kasance ba daidai ka rubuta shi ba. Especially idan shi ne karo na farko da za ka yi shi. So idan ya buɗe maka Windows PowerShell, wannan shi ne code ɗin da za ka rubuta, wannan shi ne command ɗin da za ka rubuta kamar yadda kuke gani. Okay, daga nan zuwa nan shi ne command ɗinmu. Okay, so akwai buƙatar ka rubuta shi correctly ba tare da an samu mistake ba. So I suggest ku rubuta prompt bayan ka kalli wannan bidiyon, kafin ka fara undergoing na process ɗin, ka fara rubuta wannan command ɗin ga takarda, inda zai baka damar za ka rubuta shi correctly ba tare da wani mistake ba. Then idan ka gama, sai ka danna enter. So as long as ka danna enter, za ka ƙyale kwamfutar ka ne. So time ɗin da zai ɗauka, it depends on speed na kwamfutar ka. Okay, so ƙarfin network ɗinka da kuma speed da kwamfutar ka, wannan yana da alaƙa da saurin da za ta yi wurin kammala wannan. Duk da dai ba wani process ba ne wanda yake ɗaukar dogon lokaci. So yanzu ga shi kamar yadda kuke gani, tana processing, so za mu jira.
To bayan ta gama loading, ta gama processing ɗinta, daga ƙarshe za ta kawo ka a nan, za ta kawo mu a nan a Microsoft Activation Script. So a nan ne za ta kawo mu. So abu na farko da za mu yi, ko in ce abu na gaba da za mu yi, za mu danna one. Idan muka danna one, me hakan yake nufi? Yana nufin cewa za mu yi activation na Windows, za mu yi undergoing Windows activation. So sai mu danna one. Saboda ku lura ku gane, activation biyu za mu yi. Za mu yi activation ɗin Windows, sannan kuma za mu yi activation ɗin MS Office. Okay, so ga shi kamar yadda kuke gani, mun danna one, sannan kuma za mu ba ta dama ta gama processing ɗinta. So in this level, ko in ce a wannan matakin, ba ka buƙatar ka yi komai, kawai ka ba ta dama, ka ƙyale ta, ka ƙyale kwamfutar ka ta ci gaba da running, ta ci gaba da processing da kanta. Idan ta gama then, kamar yadda za ku gani, sai mu je a mataki na gaba. So still dai muna kan jira ne kafin ya gama. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan yana activating. Okay, so idan ya gama, da kanshi zai faɗi cewa ya gama. So sai mu je a mataki na gaba. Okay, sorry. So ga shi nan kamar yadda kuke gani ya gama. Windows 11 Pro is permanently activated with digital license. Okay, then ya tambaye mu, aka faɗa mana cewa press any key to go back, kamar yadda kuke gani. So yanzu idan muka duba muka cewa mun yi activation na Windows, abin da ya rage shine mu yi activation na Office, then sai mu danna two. Okay, so ga shi abu na gaba da za mu yi shine za mu yi installing Office activation, Office activation kenan. Then sai mu ƙara danna one again. Kamar yadda kuka sani, ko in ce kamar yadda na yi muku bayani da farko, na danna. So as you can see dai, the way yanda na yi abun nan, na bi shi, haka nan za ku bi shi. Mun yi undergoing Windows activation, yanzu kuma muna akan activation na shi Office. Okay, so yanzu haka still za mu ba shi dama ya gama loading, then sai mu je mataki na gaba, wanda wannan shine ma final step. So ga shi nan, Office is permanently activated, press any key to go back. Okay, yanzu mun gama, mun yi activation na Windows kuma mun yi activation na Office. So yanzu idan a ce da muna da watermark a nan, watermark ɗin za ku ga automatically ya ɓace. Bayan haka nan kuma yanzu za mu shiga Office ɗinmu, ba zai nuna mana product key ba, ba zai tambaye mu ba, babu wannan damar. Okay, so kamar yadda kuke gani, babu wani restriction, babu komai. Successfully mun yi undergoing na Windows activation, sannan kuma da MS Office activation. So wannan su ne hanyar da za mu bi domin mu yi Warware wannan matsalolin da suke addabar mutane. Okay, so wannan shi ne ƙarshen bidiyon, sai kuma mu haɗu a bidiyo na gaba, amma dai wannan an gama. Okay, so see you in the next video. Thank you.